Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har wa yau, kamar yadda muka saba a wannan videos namu na physics da Hausa, kamar yadda ku da yaushe nake cewa comment ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a gurina, because comment ɗinku su suke bani direction abin da zan yi. Kuma kar ku manta ku yi sharing, ku yi liking akan wayannan videos ɗin. Muna da channel guda uku: YouTube, Facebook and TikTok, duka Hally Physics Class, Hally, that's Hally, then Physics in general, Physics, then Class, Class. That is the name of our channel, shine sunan channel namu. So a yau kuma za mu dubi wannan subject da ake kira capacitor and the capacitance. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Muna magana akan wuta kenan. Kamar yadda muka sani, mun san yadda wuta take zuwa, duk da yake cewa a nan Najeriya wutar da muke aiki da ita mun san is hydropower. Menene hydropower? Wutar da aka samo ga ruwa. Wannan idan muka zo zuwa gaba duka za mu yi bayani akan classification ɗinsu da kuma abubuwan da suka ƙunsa in short akan wannan wutar. Amma dai yanzu muka ce menene capacitor? Aka ce capacitor, from the definition gaya, is a device for storing electrical charges or for storing electricity. Wannan capacitor, wa'annan devices da ke akwai, capacitor, inductor, inductance, all those kind of resistor, ba komai ba ne amfanin su, major aikin su su yi storing din electrical charges. Shi yasa duk ka duba wa'annan electrical appliances din, misali TV, in za ka ɗauki injin na TV, za ka gan shi da wasu ƙarhuwa, kowane wannan tsaye, wannan gici, wannan. To duka su ne waɗannan amfanin su, su rage ma idan an kunna wuta direct daga electricity, za su yi storing ɗin charges, su saki daidai wadda TV yake isa da su. Idan sun samu matsala, sai kaga TV ya yi bursting. So shine amfanin su, bayan da take zuwa haka take zuwa ba. Shi yasa idan za ka dubi cajar ka ta waya ma, akwai su cikin. Me yasa? Saboda wannan kan cajar, idan ka sa shi daga can ciki, in ka buɗe cikin kan caja ɗin, suna nan tsatsaye waɗanda ke rage mota ƙarfi kamin ta je ga waya ka. Shi yasa ba za ka laƙa kan waya, abin nan ɗin waya ba direct da wuta, za ta ƙone saboda wutar ta yi mata ƙarfi. So shine wannan. So tunda mun gane menene capacitor, capacitor wani abu ne wanda yake rage ma, yake storing ɗin electrical charges. Ga symbol ɗin shi idan an zo calculation ko kuma ga diagram. Zaka ga wannan karan guda biyu girman su guda, ba irin wancan ba wanda za ka ga kara guda bai kai tsawon guda ba. Wannan battery ne ko source na wuta, amma shi wannan karan guda biyu tsawon su guda, shi ake nufi. So ka iya gane bambanci in ka duba karan guda biyu tsawon su guda, kuma ko da yaushe part ɗaya positive, part ɗaya negative. Duk da yake idan muka je gaba za mu yi magana akan dielectric wanda zai zo tsakankanin su da kuma in an yi separating ɗinsu by a distance, amma ba shi ba ne damuwar mu yau dai, capacitor ɗin dai. Also, it can be defined as ratio of charge, that is Q, on either plate or conductors to the potential difference. Na ana magana akan calculation nashi, capacitor, ratio of charge to potential difference, C equals to Q over V, where C capacitor, Q quantity of charge, that is charge in, then V potential difference, it is measured in volts. Then the unit is farad. Unit in capacitor is farad. Take note. Kenan idan ka ga cikin calculation an baka 3F, you don't need to be told, ka san 3 farad ana nufin capacitor din an ba da shi as 3 farad. That's about it. Take note of that. Then idan muka zo, akwai wani simplification din da ake yi, aka ce 1 microfarad, mu, wannan muna kiranta mu in physics, M E O, mu. Wannan micro, amma anan me ake kira micro? Microfarad is the same thing as 10 to the power of minus 6 F. Then 1 picofarad, p small p farad, is equals to 10 to the power of minus 12 farad. That's about it. So idan mun riƙe wannan, because sometimes in an baka calculation na find capacitor, at the end of the day ana cewa find your answer in microfarad or find your answer in picofarad. So duk abin da ka samu daga ƙarshe zaka gani menene. Okay, 10 to the power minus, idan ka cire shi ne zai baka? Sai instead of 10 to the power minus sai ka samu micro, instead of 10 to the power of minus 12 sai ka sami pico. Take note of that. Ga example an bamu, Aka ce a capacitor of charge, sai mu ce na farko mun san za mu ce muna da data given namu. A capacitor of charge, sai mu ce to muna da charge Q is equals to what? 5 times 10 raised to the power of minus 8 coulombs, because coulomb shine SI unit na quantity of charge, na charge kenan. Has a potential of 100. Mun riga mun san menene potential difference. Potential difference, which is equals to comma V is equals to 100 volts. Then we were asked to find this is what is the capacitance of the capacitor. Then sai mu ce capacitance of capacitor C is unknown, shi muke nema. Yanzu an baka charge, an baka potential difference, which is V. You were asked to find the capacitance of the capacitor. Me za ka yi ka samo shi? Za ka ce but ai baka manta ba da nan an baka formula. Me ta ce? C equals to Q. Let me do it like this. C equals to Q over V, which is equals to, menene CQ ɗinka? Q is 5 times 10 raised to the power of minus 8, right? Divided by 100. So yanzu idan aka ce ma 5 times 10 raised to the power of minus 8 divided by 100, me zai baka? Daga idan ka buga ga calculator, za ka samu 5 times 10 raised to the power of minus 10. Shi za ka samu. Za ka samu 5 times 10 raised to the power of minus 10. Menene SI unit na capacitor? An gaya mana is farad. Yanzu idan ka duba cikin wannan, wanne ne zai ma sauƙi ka maida shi? Kana iya maida shi a microfarad ko picofarad? Ba za ka iya maida shi ba picofarad, saboda in ka duba picofarad times 10 to the power of minus 12, unless in ka aza mata wani raised to the power. But wanda zai shiga a sauƙaƙe shine wannan microfarad. Sai mu ce to microfarad, bari mu ce to microfarad, me za mu ce? Our C will be equals to 5 times 10 raised to the power, nawa za mu cire? In muka cire minus 6, me zai rage? Minus 4 microfarad. Haka ake converting ɗin shi. Kun gani? Saboda ni micro ɗin yana representing minus 6 ne, kuma mun samu answer mu times 10 to the power of minus 10 farad. Amma in muna so mu mayar da shi micro, da mun cire minus 6 cikin minus 10, me zai rage? Minus 4. Amma ya tashi da farad ya koma microfarad. That's about it. So wannan haka ake solving irin wa'annan. Don haka no mata yanda za a juya shi, kawai sai dai a juya a ce ma ka samo kila quantity, sai kai making ɗin shi subject of the formula, ko ka samo V, sai kai making ɗin shi subject of the formula. Wannan shine yanda ake calculating na capacitor. Then we have arrangement of the capacitors. On the arrangement of capacitors, kamar resistor yake, wani lokaci ɗalibai sukan rikice idan an zo cases na resistor da capacitor. Muna dealing da capacitor yau. Aka ce we have two arrangements, series arrangement and parallel arrangement. Wannan arrangement of capacitor is opposite to that arrangement of resistor, because mun san cewa idan ana magana akan arrangement of resistor, shi ma yana da series, yana da parallel. Amma a series arrangement na resistor gashi, sai muka na capacitor gashi an jera muna, an gaya muna duk muka ga karan nan tsayin nan guda biyu a jere daidai girman su, shine capacitor. Muna da 1, 2, 3. Sai mu ce bari ma mu bashi suna, wannan C1, wannan C2, wannan C3. Wannan shi ma bari mu ce C1, wannan C2, wannan C3. Yanzu kun ga arrangement in series gashi jere in ka gan shi a diagram, amma idan ka zo calculation capacitor, this is the formula: 1 over C is equals to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 in series capacitor kenan. Then parallel arrangement of the capacitor. This is the arrangement, this is the circuit. Idan muka duba circuit, C equals to C1 plus C2 plus C3. Kaga ɗalibi idan ya duba this capacitor, arrangement of capacitor is opposite to that of resistor, because arrangement of resistor in series, R equals to R1 plus R2 plus R3. Amma arrangement of resistor in parallel, 1 over 1 over R equals to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over 3 up to Rn. But nan sai ya zama ta opposite. Series arrangement formula, series formula ta capacitor ita ce parallel formula ta resistor. Likewise, parallel formula ta capacitor ita ce series formula ta resistor. So wannan kar ya rikitar da kai. Take note, series da parallel arrangement akwai shi resistor, akwai shi capacitor, amma na capacitor series shine na resistor, na capacitor parallel shine series na resistor. Take note of that. Kar ku manta, a koda yaushe ina tuntuna muku na cewa comment ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a gurina saboda suke bamu direction. Na gode.